Tunda dai duk gabaki ɗaya gashi muna zaune da su.
To tsaya nan, dakata. Eh, naji. Saboda ba ta so ta ƙara ganin fuskar mijinta. Saboda ni ta shaida min cewa tun da aka ɗaura masa aure, ba su ma taɓa haɗa gado ba. Kaga kenan wannan dalilin yasa ya haike wa ƙaramar yarinya har ya mata ciki ko? To wannan ne ya sanya ni ma na bi ra'ayinta. Eh, ita yarinyar ba? Sai an yi bincike an tabbatar da cewa wannan cikin ba nasa bane ba, to sai a duba a gani ma in akwai yiwuwar komawan ta sai ta koma.
To ya Alhaji, ina ganin kalmar ka kamar akwai gyara. Bai kamata ka ce zuwanka nan police station ɓata lokaci bane ba. Domin ko babu komai har yanzu shari'a ta tabbatar masa da cewa sirikinka ne. Kuma na san idan da za a gama kes ɗin nan watakila ya zamanto ya yi free, yana dai tare da 'yarka.
To ina zuwa. To saboda me ya ɓoye sai da abokinsa ya faɗa? Me yasa ya ɓoye? Kai, ni fa magana wannan yaron bana son ma ni in ji ta. Kwata kwata ni ba wani abin da zan yi akan magana wannan yaron. Mahaifinsa ma kana ji ya ce shi ya ma tsame hannunsa akan dukkan al'amuran yaron nan.
Da Allah kaga Alhaji, mu nan ba hukunci muke ba. Mu nan bincike muke, abin da bincike nuna mana ya tabbatar mana mu ɗauka mu miƙa alƙali. Alƙali ne yake da iko ya yanke dukkanin wani hukunci akan laifin da ya gabata a gaban shi. Saboda haka ba zan tsaya muna ta ɓata juna lokaci ni da kai ba, kamar yadda kake faɗa. Sai an jima. Sannu kin ji yarinya. Kin ga, gaya mun wanda yake miki wasa ko kuma yake taɓa ki.
Ranka ya daɗe, wallahi tallahi tsoro suke ba su, ba sa bari su yi magana.
A baba, za ku yi haƙuri ke da shi da Allah za ku tafi. Kai, gobe za ku dawo, amma idan kun tashi dawowa kar ka dawo da yarinyar nan, saboda doka ta hana a riƙa zuwa da yara suna jin irin wayannan maganganun da ake. Ina fatan ka fahimta. Es baba, baba za ku tafi, shi za mu aje shi har zuwa goben tukuna. Es baba, zo ka mai da shi.
Okay, sir.
Amma gaskiya ka burge ni sosai, saboda duk da yana abokinka amma gashi ka karyata shi.
Yallaɓai, sabida ba na yin ƙarya don rintsi, kuma ina ganin ai ban taimake shi ba in na yi haka.
Wato ka fi sha'awar hukunci ya hau kan shi ko?
To yallaɓai, ta yaya hukunci zai hau kansa ba a tabbatar da laifin shi ba?
To ai daga dukkanin irin bayanan da muke samu ko muka samu ya nuna cewar ya yi ta ƙoƙarin ka zubar da ciki, kuma ka san cewar hakan aikata shi laifi ne.
Kai, sam Mahmud bai haka ba.
Saboda me ka faɗa haka?
Lokacin da aka kawo yarinyar nan, wato Mahmud bai tabbatar cewa tana da ciki ba. Ya kawo ta azumar ba ta da lafiya. To bisa bincike da muka yi muka tabbatar tana da ciki, Mahmud ya ƙoƙari ya yunkura ya ce a zubar da ciki. Ni kuma na ce mishi a'a. Me yasa ya ce a zubar da ciki? Saboda yana so ya kare martaba auren shi, kuma yana so ya kare rayuwar yarinya.
To kuma kai sai ka bashi wata shawara?
Cewa ne ba za a zubar ba saboda ya saɓa wa doka. Kuma daga baya ya accepting abin da na gaya mishi, kuma ya rungumi yarinyar suke zaune tare da shi har yanzu. Da zumma cewa idan matarsa ma ta huce an gano bakin zaren zai ci gaba da zama da ita.
To amma an ce bai taɓa kusantar matarsa ba, shi yasa aka ƙarfafa zargi a kansa akan haka.
Ba haka bane, sai dai in ita ce ta ƙi.
Likita, Ta yaya ake gane uban jariri?
Sa. Akwai gwaji da ake da zarar an haifi yaro, ana gwajin 'ya'yan halitta wanda a turance muke kira DNA test.
Amma haƙiƙa muna cikin wani rikitaccen zamani wanda yake da son zuciya a fili. Ranka ya daɗe, a gaskiya ina ganin ba na ganin zaka mun adalci. Duk da cewa ni ne na kawo ƙarar wannan mutumin. Amma ranka ya daɗe, maimakon a bi min haƙƙin ƴata sai ga dukkaninku kun mai da hankalinku akan mutumin da ake zargi kuma kuna nema ku wanke shi. Yallaɓai, to ka sani, inna Allah samiul basir. Allah yana ganin ka.
To, ni dai dole in maka uzuri saboda halin da yanka take ciki. Amma na sani ranar da ka kawo ƙara ranar da sa aka kama bawan Allah nan ya kuma kwana a sayar. To, duk abin da zaka faɗa ni matuƙar zan tsaya yin aiki na tsakanin da Allah.
Wannan kuma kai ya rage gare ka. Saboda haka ko bindiga na ɗauka na sa na harbe bawan Allah nan Mahmud, taban dai da yake jikin yarka ba fita zai yi. Saboda haka haƙuri za ka yi, ita kaddara in ta samu ɗan uwa musulmi ya kamata mutum ya Kaddara.
Kaddara. Kai!
Subhanallah. Jama'a! Jama'a da ha ilaha illallah.
Kai! Azaba!
Ya haka?
Kai, kai, ba shi ba. Sabon shi a sa shi.
Ai wallahi sai dai a sa shi a can.
Muje, muje, muje.
Subhanallah. Haƙurana, haƙurana da nako?
Da haƙoranka DPO suna nan.
Ga ɗaya?
Suna nan, suna nan.
Es baba! Sa! Ka sa shi sai?
Na sa shi sa.
Sa shi a sai.
Okay sa. Tashi mutum.
Kai ne kuma dukkan mu a san ɗaya?
Es baba. Dubai, Dubai. An yi wa wani za ka samu ba? In duba haƙoran na haka.
Ah, ba na kare sa. Ba abin da ya faru fa.
Haɓa. Ni kaɗai na san abin da nake ji. La ilaha illallah.
To ranka da zan baka shawara. Ai mu je asibiti.
Hawa, wani irin asibiti? Dan wannan abin da ya faru, za a ce a je asibiti.
Ranka da irin wannan dukan sai dare yayi jikinka ya tsami ka zo kana mafarke mafarke ranka da.
Kaga, da Allah ni duk ba wannan zancen ba.
To ranka da.
Ka je ka samu ka ɗau takarda ka rubuta statement na abin da ya faru da ni. Kana ji ko? Sannan ka kirawo ɗan uwansa a samu wanda zai zo ya karɓi belin shi.
Okay sir.
Kuma dan Allah duk wanda ya zo karɓi belin shi a gaya masa ni ba na buƙatar in ƙara ganin shi ya dawo. Shi wanda ya karɓi belin ya riƙa zuwa duk abin da ake ma ci gaba da yin kisa.
Ba matsala sir.
Allah. Ina fama da kaina kana ta mun dariya.
Ranka da sa tunawa ne.
Eh. Kai.
Yes sir.
Kana ji?
Yes sir.
A sake shi ba.
To shi kenan sir.
Saboda na san takaicin abin da aka yi yarsa da ya sa shi wannan abu.
Gaskiya ne sir.
Ko alƙali ya samu buge shi zai.
Gaskiya ne sir.
Akwai mutanen da ba sa iya jure irin wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma ka kula da kyau.
To sir.
Idan za a yi belin shi kar a karɓi komai ba.
Insha Allah.
Ka ba da shi free.
Insha Allah ranka da.
Dan in wani abu ya sake dawowa wallahi akan gaban wuce.
Allah shi kawo
Abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya.
Amma kana sane da abin da ake zarginsa da shi?
Na sani ranka shi daɗe, amma har yanzu ai ba a tabbatar da laifin kan shi ba ko?
Yanzu me ake?
Bincike.
To ba mu gama ba.
Ranka shi daɗe, ai ina ganin cewa Mahmud fa ya kullu. Kusan kwana da kwanaki Mahmud yana kullu. Abin da nake so a duba ranka shi daɗe, ai duk gida ne. Ita kanta yarinya 'yar unguwa ce, Mahmud shi ma ɗan unguwa ne. Bayan layi fa, ga gida ga gida. A gani ranka shi daɗe, ai afuwa a ba mu shi.
Ai wannan dalilin shi yasa na ce ka taimake ni ka bani hujjar da zan dogara da ita in ba da belin wanda ake zargi da yin fyaɗe.
Ranka shi daɗe kenan. To ai ƙwarewar ka ce, Allah ya taimake ka, ita ta kawo ka wannan kujera. In ma da wata hujjar ai ka fi ni sanin yadda za a yi. Mu dai a taimaka mana da Allah.
To wannan dalilin shi yasa na gaya ma na ce muna kan bincike mu kammala ba, amma idan ka takura mu zan ɗau fayil ɗinsa in tattara komai da komai in tura shi kotu. Kai ka sani zaman farko alƙali zai tura shi ajiya gidan gyara hali.
A'a, ranka shi daɗe, subhanallah, tuba miki dan Allah. A taimake mu, a taimake mu ranka shi daɗe. Tuba miki.
Idan muka shimfiɗa maka sharaɗai na karɓar beli za ka iya cikewa?
Of course zan cika ranka shi daɗe.
Ka yi alƙawari?
Insha Allah. Ai ina da obvious kadara, ni ne fa mallakin asibitin finance wannan clinic.
Shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba, abin al'ajabi. Duba ga 'yar ɗiya, duba 'yar yarinya. Gadar.
Ke ta lafiya. Allah ya sauke ki. Allah ya sa a yi cikin sa'a, Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya, Suwaiba, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya sa a yi cikin sa'a.
Dokta, yaya?
Alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ɗa namiji. Kuma ita da yaran duk suna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
So abin da muke tunani za mu yi yanzu, idan aka wanke yaran, za mu kai shi ɓangaren da ake gwajin 'ya'yan halitta. So abin da nake so ku yi, da Allah ku je reception ku jira ni gaba ki. Ina zuwa.
To, za mu iya ganin ta?
A'a, ku je ku jira ni a office, ga nan zuwa.
Yaya? Bello.
Wannan shine sakamakon gwajin. Zai kai haƙuri, abokina.
Bello, me takardar nan take faɗa?
Hajiya, gwajin ya nuna wannan ɗan na Mahmud ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud! Mahmud! Me nake ji haka kamar a mafarki? Yanzu da ma cikin nan naka ne, Mahmud! Mahmud, ka ce mana. Mama, ana wadanka wallahi tallahi kuwa. Allah ba zai barka ba.
Wallahi tallahi ba ni ba ne. Wannan abin ya fi kama da almara ko kuma in ce tsafiwa. Wallahi ban yarda da wannan sakamakon ba. Wallahi ban yarda da shi.
Dama ni ban yi mamakin sakamakon gwajin nan ba, azzalimi. Ni abin da ya bani mamaki a nan shine yadda kai juriyan jiran sakamakon gwajin nan bayan kuma ka san cikin nan naka.
To, ko yanzu dai ka san makomar aurenka, don haka tana jiran takardanta. Daga nan ita ko gidanka ba za ta je ba, ni zan je in kwaso mata kayanta.
Mahmud, duk da ka kasance kai abokina, ba ta yadda za mu iya kare ka, aiki ne ya ta. Ko da na kare ka a nan wajen, idan aka je wani asibiti, same result zai bayar.